Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Brigadier General Abdurrahman Tchiani ya karɓi bakuncin tawagar kwamitin nan mai kula da wato tsari na ƙasashen nan guda uku da suka haɗa gwiwa. Ga ɗan takaitaccen rahoton da muka haɗa a kai. Wata tawaga ce ta wannan kwamiti wanda take a ƙarƙashin ministan harkokin waje Malam Abdullahi Diop, wanda suka kawo ziyarar zumunci a birnin Yamai, inda suka sadu da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, a ranar Juma'ar da ta gabata da safe. A yayin wannan haɗuwar da wannan tawaga ta miƙa wani kundi da ke kumshe da zance na wajen sabon tsarin haɗin gwiwar ƙasashen nan na yankin Liptako Gurma domin nuna goyon bayansa na kwamitin haɗin gwiwa na yankin Sahel IS. Bayan birnin Yamai, tawagar ta ɗunguma a tare da mambobin majalisar ceton ƙasa CNSP ya zuwa ƙasar Burkina Faso, inda suka samu karɓuwa zuwa ga Kaftan Ibrahim Traore, shugaban wucin gadi na ƙasar Burkina Faso. A nan ma sun miƙa mashi wannan kundi na sabon tsarin haɗin gwiwar na IAS, ƙungiyoyin wato ƙasashen yankin Sahel, inda ya rattaba hannu a kai. Daga bisani an rufe ziyarce-ziyarcen ne na tawagogin ƙasashen guda uku, sun isa su kuma a ƙasar Mali, inda suka gana da shugaban ƙasa na wucin gadi na ƙasar ta Mali, Kanal Assimi Goïta. Haka zalika shi ma sun miƙa mashi wannan kundi, inda kuma ya rattaba hannun shi akan tsarin nan na haɗin gwiwar ƙasashen guda uku na yankin Sahel da ake cewa AES. Makasudin wannan haɗin gwiwa kuwa za ta ba su damar yin aiki kafaɗa da kafaɗa domin cimma gurin da suka sa a gaba na ba da kariyar ƙasashensu da kuma kare al'ummarsu da dukiyoyinsu. Sun tattauna a kan zance na wajen cewa idan wata matsala ta samu 'yar uwarsu guda a ciki, to lalle kuwa a gaggauta sauran abakan su kawo nasu goyon baya domin ganin cewa an cimma guri. A yau muna ɗauke da sanarwoyi na goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP da aka yi a nan birnin Yamai, inda za mu farawa da ƙungiyar direbobin sufuri na manyan motoci da ake ce da su Ben, wanda kuma suka yi jerin gwano, suka yi amfani da wannan dama suka yi sanarwar goyon baya 100% zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Ga ɗan takaitaccen rahoton da muka haɗa a kai. Direbobin sufurin manyan motocin masu kwasar ƙasa sun yi jerin gwanon da suka taso daga sai Eje Bensenka da ke nan birnin Yamai. Ayarin manyan motocin sufurin na Ben sun zagaya ta hanyar ramfuwan Francophonie, inda suka isa a ramfuwan Tarwa, sannan Place Toumo da ramfuwan Desarme, sannan suka isa a ramfuwan Escadrille. A wannan gagarumin zagayen da suka yi, mambobin ƙungiyar direbobin sufuri na Ben masu kwasar ƙasa sun jinjinawa Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, sannan sun yi kira da cewa babu gudu babu ja da baya sai an ga bayan tahiyar jami'an tsaron ƙasar Faransa daga ƙasar Nijar. Sannan sun ƙara nuna goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP game da abin da ya faru a kwanakin baya na ceto ƙasar Nijar.
Ƙungiyar direbobi na kwasa ƙasa sun kawo goyon bayansu 100% zuwa da sojawa da jagororin da ke tare da su. Muka ce magana ta farin, muna gaya ma gungun sojawa, muna gaya ma gungun sojawa da ɗan Nijar sun hito da bibi 100% kwai da kwarkwata suna bayansu ba dare ba da rana ba sahe. Muna gaya ma Turawa da sai yawo da suke wani zara-zara idanu na turjiya na banda tsoro za su tsallakwa ƙasashe su zo su habge mu, wannan ƙarya ce, wannan ƙarya ce. Kama Ragga bai ba mu tsoro, ragga bai ba mu tsoro, muna nan shirye muna jiransu. Muna kira kuma da CEDEAO da Turawa su san da cewa wannan Nijar ta ƙyan Nijar ce, ba tasu ba ce, tamu ce ta ƙyan Nijar. Kenan muna kira gare su su tattara irin nasu, su ɗarme su bisa kai, ba mu ma son su shiga mota, su aza su da kai duniya duk ta gane su sun kama hanya. Muna kira da sojawa da su kwanar da hankalinsu, duk wani zara idanun da sai da yawo da Turawa suke yi, to su san da cewa kan aka da sojawa ƴan ƙasa suna nan tsaye da ƙawahunsu suna jira sai an kagare su nan kan aka sojawa. Su kwanar da hankalinsu, ba wani zara idanu, ba wani tadda kuwa, ba jijiyoyin waya na a tsorata mu a ce za a yi kaza, za a yi kaza. Muna nan sai mun ga bayan Turawa. Yannan akwai mutane ƴan kalilan wanda za mu cewa mun yi Allah wadai da su, waɗanda ke kwatanta ɗan Nijar bai da hankurin kokowa, da ya yi sati ɗaya sati biyu bari za su yi. To muna nan, waɗancan Turawan da kuke gani sai sun bar ƙasar nan tamu. In mutum guda ya rage ba mu tahiya, muna nan ba dare ba rana.
Tabbacin nuna goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, sun ba da gudunmuwar sakunan shinkafa da man girki da dai sauran wasu abubuwa na abun masarufi da zumar a riƙa yi wa mutanen da ke zaman dirshin da ke yin gwagwarmaya a wannan haraba ta shatale-tale na Escadrille abinci. Al'ummar unguwar Kallesid daga nasu waje su ma sun yi sanarwar goyon baya zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP kin.
Munan mutanen unguwar Kallesid muna nuna goyon bayanmu 100% ga wannan majalisa ta sojoji da suka ɗauki ƙudirin hidda ƙasarmu cikin kakanikayi. Muna bayan su 100%, muna yi musu godiya kuma Allah ya kama musu. Kanna muna yin Allah wadai da CEDEAO da ƙawayenta da suka kawo muna wannan doka da suka aza muna na sun yanke mu da dukan mu'amala da za mu yi da 'yan uwanmu na Afirka. Takunkumi da suka aza na ƙarya na zalunci, muna Allah wadai da shi. Sannan muna nuna goyon bayanmu da ƙasashen da suka ba mu marin baya kamar ƙasar Mali, ƙasar Burkina, ƙasar Gine. Muna musu godiya. Sannan muna nema gaugawa wannan ƙasa azaluma Faransa ta ɗauke kayanta yana ta yi gaba, ba mu da buƙatar ta yau, ba mu da buƙatar ta gobe cikin ƙasarmu. Sannan muna nema da duka 'yan Nijar mu yi tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mu kawo goyon bayanmu da wa'annan sojoji na majalisa, wannan majalisa da sun ka ɗauka niyya ta ci da ƙasa mu gaba a kan farkin gaskiya. Sannan kuma muna nema ga sojoji, duk wani azzalumi na cikin ƙasa ko waje da ya yi babakere a kan dukiyarmu, maza maza a yi ƙoƙari a amso ta, a kawo muna haƙƙinmu, a amshe ta kowane ne shi. Sannan duka azzalumai wanda ba su son su gani ƙasarmu tana ci gaba, ko ɗan ƙasa ne ko na waje ne ko wata ƙasa ke azzaluma, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayen shi tsarkaka ya raba mu da sharrin su, ya mai da sharrin mutuna akan gaban shi. Muna roƙon Allah ya kare mu, ya ƙara ƙasar tamu.
A ɗaya sharin kwa al'ummar unguwar Kwartagini su ma suka yi tasu sanarwa ta goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP.
Donc, jama'a, yau muna murna da abin da ke nan na faruwa. Muna tare da sozawa, mun ba da haɗin kai 100%, muna bayan su, saboda wa'annan 'yan siyasa sun ci amana, sun yi sata, sun yi ƙasa da sama, sun yi sama da waɗi. Yau muna neman changement, kuma wahalar da duk za ta zo muna, za mu yi haƙuri da ita har mu wuce wanga lokacin, mu gani daɗin da zai biyo baya. Muna bayan CNSP, mun vive le Niger, vive le Niger, vive le CNSP. Kwartagi na bayan mu, muna bayan ku Kwartagi. Merci.
Merci, c'est bon.
Me isa a garin Tabala, inda a can ma al'ummar garin suka huto kwansu da kwarkwata, inda suka nuna goyon bayansu 100% zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, inda kuma Adum Albade ya karanto mana da sanarwar kama haka.
'Yan Tagazar duka mun ka hadu a nan. Na farko mun ka yi karatun Kur'ani, mun ka amshi duwa makasanmu. Allah ya sauko muna da alheri, Allah ya tabbatar muna da samun kanmu, Allah ya kawo muna duka alheri da farin rai cikin kasanmu. Alhamdulillahi, mun kara wannan karatu, mun goda Allah. Sabban tashi da 'yan mata da yara kankana su ko sun gwadi murnansu, sun ka yi tahiya kun ka gani na murna, sun ka zo halin nan wurinmu inda an kai karatun na Kur'anin, sun ka gwada muna farin cikinsu. Allah ya tabbatar musu, Allah ya tabbatar muna mu duka mu da su farin cikin nan na samun kai da ya tabbata yau. Ba mu zaluncin kowa, ba mu da mugun nihi ga kowa. Roƙon da muke wurin Allah Ubangijinmu ya tabbatar muna da kwanciyar hankali, ya tabbatar muna da aikin da za mu yi mana cin gaban kasanmu, ya tabbatar muna da abin da muna ci da lahiya a cikin kasanmu nan Nijar. Ba ni kare wannan magana ba mu kan godiyanmu wurin ƙasashen da sun ka kawo muna, da sun ka nuna muna mu duka ɗai ne. Kasan Mali, kasan Burkina, kasan Guinea, kasan Algeria, kasan Mauritania da Rusi da ana cewa su ma sun kawo maganan su, da Amerika da Kore, hey, duka ƙasar duniya waɗanda suna nan sun san samun kai shine kowa ke so. Waɗanda sun ka mai da hankalinsu wajen gaskiya, muna musu godiya, muna musu murna da wannan gudunmuwan da sun ka kawo muna. Mun gode, Allah ya tabbatar muna mu duka alheri cikin ƙasar mu Niger.
Al'ummar gundumar Filinge su ma sun yi sanarwar goyon baya zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, kamar yadda za ku ji ta bakin Madam Muhammadu Zulha.
Mun hito mu nuna farin cikinmu da goyon bayan da aka yi ma sojawa, mu mata na Filinge da kewayensu duka. To, bari haka nan kuma shi na muka ce muku da game da abubuwan da Faransa take nan ga aikatawa da kuka sani na aikin asha. Da kuma mun yi Allah wadde da wannan abun da suka nan ga aikatawa da suka game kai da ƙasashe na kewaye gare mu da su kama Nijar hari su hana muna kwanciya hankali. Don haka shine muka ce muku mun koma mu hito mu duka mu da kwalkwatan mu, mu ma mu nuna musu goyon baya 100% bisa kan wannan yaƙi da tsari da suka ɗauko muna. To kuma yanzu za mu ce muku muna kaiwa matuƙar gaisuwanmu ga gwamnati.
Al'ummar garin Sabula da ke cikin jihar Dosso da kewaye duka su ma sun gangamu, inda suka fito da fifi suka yi jerin gwano. Daga bisani sun yi sanarwar goyon baya zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP.
Yawan wayan da suka taru a nan a garin Sabula yau Lahadi, mun hita kowa da kowa, da yara da manya, da tsoho da tsofi, kowa da kowa suna nema sojojin da sun ka karɓa wannan mulki, Allah ya ba su kuzari, Allah ya kama musu.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu jagora. Muna cikin wahala da yanzu mun hita, Allah ya kawo muna sauƙi, Allah ya kawo muna dama, Allah ya sa jagoran ne ya zan muna abun da ya yi muna alheri, ya rabbil alamina. Bayan wannan, ina yi ma mutane gargaɗi, kowa da kowa, kamar yadda mutanen sun ka hito sun ka ba da goyon baya ga mutanen Sabula, karkaranmu, kauye, kowa da kowa an hito, garuruwa ba gari dai ba 10 ba 20 ba, kowa da kowa sun hito don su nuna suna bayan sojawanmu. Allah ya kama ma kowa. Kuma turawan da suke ba su fita a wannan kasan namu, dole sai sun fita. Wannan sun so ban so ba sai sun fita. Allah ya ba mu iko, Allah ya nuna mana ran da suka fita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana lokacin da suka fita, ko sun so ko ba so ba. Sojoji su zauna a hankali, kowa da kowa sun tsaya sayin daka, mun zama tsintsiya madauri ci ɗaya, ba wanda zai buɗe ya ci ba wannan buga. Allah ya kama muna, Allah ya jara muna.
Mai isa a jihar Damagaram, inda a jiya ɗaruruwan mutane ne suka fito da fifi, inda aka yi wani gagarumin jerin gwano, wanda daga bisani aka yi wani gagarumin taron gangami, da a nan ne aka yi sanarwar goyon baya 100% zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Kasimu Mutari da Abdurrahman Ma'azu sun aiko mana da rahoto.
Taron na jiya taro ne marar misali, haɗuwa ce wadda kusan a ce a kurkusan nan ba a taɓa ganin kamar ta ba. Wannan tururuwar al'umma, maza da mata, yara da manya, matasa, latijawa, jamal Damagaram, ƙwansu da kwalkwatansu, wato ɗan mutum da ɗan mutum, dubunnan jama'a sun haɗu domin tabbatar da farko goyon bayansu ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, wato Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie. Wannan tururuwar al'umma ta ɗauko tushe ne daga bakin babbar tasha ta nan birnin Damagaram, zuwa Rond-Point Central, zuwa bakin gidan samari da 'yan mata na Abdulsalam Adam. Bayan haka an ratsa ta bakin wato kamfani STM har kuma zuwa babban dandalin nan na shirya dukkan waɗansu tarurruka da ake kira da suna Tribune Officiel. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ya shigo wato wannan dandali na Tribune, da ket da ket ya samu ratsawa tare da wato makarabansa da kuma mai alhurma sarkin Damagaram, Sultan mai wuƙan yanka Alhaji Abubakar Sanda Umaru. Bayan sun kewaya sun yi gaisuwa sun gaida jama'a, sannan kuma gadan-gadan al'umma ta tashi tsaye don ƙara nuna murnata ga waɗannan magabata na jiha da kuma na ƙasa gabaki ɗaya. Bayan haka sai mambobin shirya wato wannan babbar gayya ɗaya bayan ɗaya, wato wakilin M62 da na ɗaliban jami'ar wato nan Damagaram ta André Salifou, da président ta ɗiya mata jarumai na nan Damagaram, da kuma wakiliyar 'yan jarida daga wannan ƙungiya wato Observatoire na 'yan jarida domin ceton gajiyayyu wanda ake kira da suna Observatoire des Médias pour la Vulnérabilité, ɗaya bayan ɗaya kowanne tashi huɗuba. Dukkan su sun yi Allah wadai da wannan takunkumi da sai da yawo da kuma Union Africaine suka saka ma ƙasar nan tamu.
Uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai.
Sun jaddada goyon bayan su 100% zuwa ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan CNSP, a sahun gaba shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnatin hucin gadi a ƙarƙashin inuwar Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine.
Mun gode.
Bayan haka sun buƙaci ganin dukkan waɗansu sojawa na ƙasar Faransa da ma jakadan ƙasar Faransa da ke aikin jakadanci a ƙasar mu Sylvain Itté su tattare nasu ya nasu su bar ƙasar nan tamu dan an kau da duk wata hulɗa tsakankanin mu da su.
Bayan haka sun buƙaci ganin shugaban ƙasa Tchiani Abdurrahman ya taimaka an saki jajarumin ɗan kishin ƙasar nan, ɗan gwagwarmaya Alhaji Nasir wato Ibrahim, domin a ci gaba da wannan fafatawa ta neman cikakken 'yancin ƙasar nan.
Mun sake dawowa domin kawo goyon bayan mu 100% ga kwamitin ceto.